Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shirin na assasa kamfani a Najeriya. Yau kuma za mu yi magana ne akan muhimmancin sadarwa. Shi dai sadarwa, musamman a kasuwanci, yana da matuƙar muhimmanci saboda haɗin gwiwar da ake da wasu ƙwararru wanda su ne za su iya taimakawa maka a cikin kasuwancinka. Sadarwa ko ta waya ko ta halartar tarurruka, duk irin wa'annan suna da matuƙar muhimmanci saboda wasu daga cikin amfanoni kamar haka. Na farko dai akwai haɓaka ainihin ƙwarewa. Idan mutum dama bai yiwuwa a ce ya san komai game da wata harka. Kowace harka ce babu wanda ya san komai game da ita. Sannan kuma duk wanda ka haɗu da shi, in dai a cikin harkar ne, to akwai abin da ya sani da kai baka sani ba, kai ma akwai abin da ka sani da shi bai sani ba. So amma ta hanyar sadarwa ne mutum zai haɓaka saninsa da kuma ƙwarewarsa ta hanyar sanin mutane da sanin harkar ita kanta. Sannan kuma akwai samar da damar kuɗi. Ta hanyar sadarwa ne mutum zai iya samun damar samun kuɗaɗen shiga, kamar faɗaɗa jarin shi, saboda ta hanyar ce kaɗai zai gane cewa ga waɗanda suke da sha'awar su zuba kuɗi a cikin nashi harkar, ko kuma in ma bai san su a kai tsaye ba, zai iya sanin wasu waɗanda suka san wasu waɗanda suka san wasu waɗanda suke da sha'awar su zuba kuɗi a cikin wannan. Kamar yacce muka yi bayani a baya, maganar su angel investors da kuma gidauniyoyi waɗanda suke da sha'awar zuba kuɗi a cikin harkarka. Sannan kuma akwai gina damar sadarwa. Mutum idan ya sadar da wasu waɗanda suke cikin harkarsa, shi ne zai ƙara mashi ƙarfin gwiwa ya ƙara haɗuwa da wasu, wasu da suka san wasu ya ƙara haɗuwa da su. Sannan wannan shi ke ƙarfafa ita zamantakewar kasuwanci ɗin da kuma warware duk wata matsalar da take cikin haɗin gwiwa. Sannan kuma akwai samar da ilhama. Yawancin kasuwanci wasu ba kai kake ƙirƙirar yacce harkar da za ka shiga ta farat ɗaya ba. Yawanci ta ilhama ne, wanda Bature yake kira inspiration kenan. Sai ka ga wani ya yi wani abu, sai ya baka sha'awa, sai ka yi tunanin to kai ma ga yacce za ka yi game da wannan abun. Ba lallai ka yi irin nashi ba, amma dai zai baka wata kamar abin da Bature yake kira idea, yacce za ka yi naka irin nashi har ma ka gina fiye da nashi. So kamar misalin wayoyi da aka yi yanzu kala kala ga su nan, amma kuma za ka ga cewa duk wanda ya yi wani wayar sabuwa ta fi ta da kenan, saboda ya ƙara akan wani abun ya ga inspiration ko kuma ya ga ilhamar cewa wannan abun na iya yiwuwa, sannan kuma ya ƙara a kai. So yin nazari cikin ci gaban wani yana sa kai ma ci gabanka kenan. So kuma duk ta sadarwa ake samun wannan.